'Yar bangan siyasa, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa littafi na 8, yayin da littafin da ya gabata littafi na 7 mun dakata ne daidai inda cikin wani irin taku ya iske ma inda take tsaye, ya zura hannuwansa cikin aljihu, 5,000 ɗin sadakin ta ya zaro ya kama hannunta ya sanya mata. Kana ya kalle ta ido da ido ya ce, riƙe sadakin aurenki da kyau. Yau ni Ahmadu Musa na cika ɗan halak, na tashi daga sunan goro na ‘yantu, na cika cikakken ɗa namiji, inda na yi tattaki ƙafa da ƙafa na iske har garin Garko na ɗauro aure da Wasilatu ‘yar gaske. Kawunki Malam Mai Allo ya ce na baki sadakinki a hannunki, lissafa su 5,000 ne. Masu saurare, a littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe. Wanda littafi na 8 ɗin nan zan sadaukar da shi ga al'umman jihar Nijar baki kai jihar Nijar kuma ƙasar Nijar baki ɗaya. Saboda haka mu tafi kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Yana gama maganar shi ya sakar mata hannuwanta, kuɗi ne suka watse a ƙasan falo. Bai damu ma da ya nufi bedroom ɗin shi a daidai wannan lokaci ba. Ya kalle ta ido cikin ido. Haka kawai ya juya kanshi ya koma bedroom ɗin shi hankalinsa kwance. Da wani irin mamaki take kallon sa har ma ya buɗe ɗakin sa ya shiga, tana kallon sa, tana jin sautin muryarsa na amsa kowa a kunnenta. Wannan shine sadakin aurenki. Ni Ahmadu Musa na yi tattaki kafa da kafa na iske garin Garko, na ɗaura aure da Wasilatu ‘yar gaske. Na tashi daga sunan goro na ‘yantu, kawunki Malam Mai Allo ya ce na baki sadakinki da hannuna. Wannan maganganun kawai take ji a cikin kunnuwanta suna mata kuwa kamar ma yanzu yake faɗa mata. Idanuwanta tsaya ƙofar ɗakin shi. Kimanin mintuna 10 tana tsaya gurin tana jajanta maganar, gani take ma kamar ma mafarki. Sai da ta kai hannuwanta kan kuɗin da suka watse a ƙasan kafet, sannan gabanta ta sake faɗuwa ta tsuguna kamar ma wacce ma ƙwai ya fashewa ciki. Ta dinga ɗaukar kuɗin tana haɗawa guri ɗaya tsaf, ta lissafa su, su 5,000 ne daidai. Ni Wasilatu ni aka ɗaura a aure da sadaki 5,000, sai ka ce wata bazawara, bazawarar ma mara gata da galihu tir kash. A fusace ta miƙe, ƙarya ne wallahi, ni Wasilatu na fi ƙarfin a yi min wannan wulaƙanci. Ni za a ɗaura wa aure ban sani ba, wallahi wannan auren da shi da babu duk ɗaya ne a gurina. Sai ta nufi ma ƙofar ɗakin nasa gadan-gadan, hannuwanta riƙe da kuɗin sadakin auren nata. A fusace ta buga ƙofar ɗakin ta shiga, ya yi hanzarin juyowa jikinsa sanye da rigar wanka, da alama ma ya wanka yayi, ya fito ya shirya tsaf, wanka ma zai shiga dan yana dab ma da bakin toilet ɗin ne a sai. Idanuwanta a rufe ta durfafo inda yake tsaye yana kallon ta, ga mamaki sai ya ga ta ɗaga hannuwanta da ke riƙe da kuɗin za ta watsa masa, ya hanzarin riƙe hannun. Suka tsaya suna kallon junansu tsakaninsu, sai yanzu ma ta lura da irin kayan da ke jikinsa, rigar wanka ce mai buɗaɗɗiyar gaba kuma ma bai ɗaure ba. Ya saki faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi yana a bayyane, kuma ma ƙaramin wando ne a jikinsa wanda da shi da babu duk ɗaya. Da sauri-sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa, gabanta na masifar faɗuwa ganin yadda wandon jikinsa ya masifar matse shi, bata taɓa ma ganin zahirin namiji ba sai yau. Har yanzu ma hannuwansa na riƙe ne da nata wanda kuɗin ke ciki, yana watsa mata wani irin kallo ya ce, kar ki kuskura ki min watsi ma da kuɗi a ɗaki, idan ma kika yi sai ranki ya ɓace. Haƙƙinki ne, ki je da su, duk ma wanda ke ga damar ma bawa ma ki bashi, wannan bai dami kowa ba. Hannunta ya saki ya kama hanya zai shiga toilet ɗin. Ai kuwa ta watsar da kuɗin ƙasan ɗakin tana faɗin, wallahi wannan auren da shi da babu duk ɗaya suke a gurina. Ka kwashi kuɗin sadakinka, bana son ka, bana ra'ayin auren mutum irinka. Da har ma zaka je har ma mahaifata ka sa a ɗaura maka aure da ni. To yanzu ba gobe ba sai ka sake ni, dan wannan budurcin nawa na mai rabo ne. Da jarumta take magana ta kuma tsakaninta ne da Allah take magana. Ya juyo cikin wani irin yanayi yana bin kuɗin da ta watsar da kallon ƙasƙanci, wato dai sai da ma ta watsar masa da kuɗi a ɗaki ko saboda taurin kai. Nufar ta yayi cikin tsananin ɓacin rai. Sosai ta tsorata da ganin yanayinsa, sai ta soma ja da baya, yana sake tunkararta tana sake matsawa gabanta sai duka yake yana dakawa dak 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 suka dinga ya sai da ma suka dangana da juna da baya baya. Daga hannuwa yayi kamar ma zai mare ta, sai ta yi saurin kawar da fuskarta, ta sanya dukkanin hannuwanta ta kare fuskanta tana sakin ƙaramin ihu. Shiru ta ji, ta buɗe idonta a hankali tana kallon shi ta Ta ƙofar idanu. Hannunta ta kafa yana tsaye dab da ita, ya dafa hannuwanta guda a jikin bango ya tokare ta. Sannan kuma faffaɗan ƙirjinsa da ke buɗe yana gogar hannayenta. Das das gabanta yake faɗuwa, lokaci guda ta rasa miyau a bakinta. Ya bushe ƙamas, sai zara ido take, wani irin tsoronsa ne ya shige ta ta musamman. Yadda ma ta ga zahirin halittarsa sai ta ganta wata ‘yar ficika da ita. Tsakaninsa ya za a yi ta iya idan wannan ƙaton mutum ya hau kanta da duka ya ta isa. Ashe ma rashin kunyar ki ta banza ce ko? Tunda ma har kika ma razana tun kafin ma na yi miki hukunci. Shiru ya ɗan yi yana kallon ta yadda take kyarma. Sai uban gumi take haɗawa, murmushi ya saki mara sauti ya girgiza kansa kana ya ce, kar ki kuskura ma na yi sabo da dukanki ko marinki, za ki sha wahala. Dan in na saba da haka ba za ki ji daɗi ba. Aure ni na yi ra'ayin aurenki saboda na karya alƙadarinki. Ba kin shiga gidan rediyo kin zage ni, kin aibata ni ba, kin yi min ƙazafi na zina kawai dai saboda ki ɓata min suna a idon mutane. To buƙatar ki bata biya ba, har yanzu da mutunci na a idon mutane. Na aure ki ne da mummunar niyya, ba zan munafurce ki ba. Amma kuma mutunci da kimar wannan dattijon ya sanya ma na janye ƙudirina a kanki. Kar kuma ki yi tunani ko zan yi wata mu'amalar aure da ke domin dai na ji baki. Dan ba kya da wani zance da magana sai na budurci ko? Ki sani da budurcinki da babu duk ɗaya suke a gurina, domin dai ba shine a gabana ba. Zan killace ki a cikin gidana ne domin dai na taimaka miki. Da wannan ya wuce, saboda haka bana buƙatan wannan yawace yawacen da kike, na taimaka miki akan wannan yawace yawacen da kike. Kin ga ke idan yar halak ce, godiya ma ya kamata ki min, godiya ya kamata ya biyo baya a tsakaninmu. Dalili kuwa na ‘yanta ki, na aure ki tare da killace ki guri guda. Magana ta ƙarshe da zan yi miki ita ce, maza maza ki kwashe kuɗinki da kika watsar nan. Ki kwashe min, bana buƙatan su a ɗakina. Ruwanki ne ke amfani da shi da kanki, ruwanki ne ki bayar sadaka, bai dami Ahmadu ba. Kin ji na faɗa miki. Bakinta mutuwa ya murus, sai dai fa wap hawayen da ke ambaliya a fuskarta. Ta yi ta yi ta ɗago fuskarta ta kasa, saboda yadda ma ta ji duk wani alƙadari nata ya karye. Amma Ahmadu ya yi mata wulaƙancin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Cikin tsawa ya ce, ke ki kwashe kuɗin ko kuwa? Hucin maganar shi ya daki fuskarta, tunda har yanzu ma yana kusa da ita. Ta ina ma za ta iya wucewa ya babbake hanya. Idonta ta zuba masa tana motsa baki, ko kusa ko alama ma bata bashi tausayi ba, sai ma wani irin tsananta da yake ji. Ya kauce daga jikinta yana nuna mata kuɗin da hannunsa. Tsugunawa ta yi ta dinga bin su ɗaya bayan ɗaya tana tsincewa tana shaƙar hanci. Ta gama ta miƙe tsaye ba tare da ta juyo ba. Tsaki ya ja mai sauti ya wuce toilet abinsa. Yana shigewa toilet ɗin ta fara dube-dube a ɗakin, kan mirror ɗin shi ta nufo ta hau duddubawa, key take nema bata gan shi ba. Ta yi ɗage-ɗagenta sosai tana laluɓan saman wardrobe ɗin shi. Ganin tana wahala sai ta yi sauri ta nufi ta ɗauko durowar guda, ita ma ta ƙi ɗaukuwa. Ta yi niyyar ta ɗauki durowar guda, ita kuma ta ƙi ɗaukuwa saboda yanayin katakon ba na wasa ba ne. Da sauri-sauri ta buɗe wardrobe ɗin tana dube-dube, can ta hango rigar shi da ya cire a rataye. Ta ciro tana zazzage ta, babu komai a ciki sai gilashinsa da kuma carbinsa mai ɗan madannai. Ta mayar da rigar a gaggauce ta buɗe wardrobe ɗin, ta buɗe drawers ta fara dubawa, nan ta ga tarin makullai da yawa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauke su, ko rufo durowar ma bata yi ba. Ta fice daga ɗakin. Ya ji lokacin da ta buɗe ɗakin ta fita, sai jikinsa ya bashi, a gaggauce ya ci gaba da watsa ruwa a jikinsa, ya ɗauro tawul ya fito. Nan ya ga ɗakin a hargitse, duk ta bi ta baza masa kaya. Ya fito falo da sauri, a take ya ga ƙofar falo a buɗe bayan ya san ya rufe ta da key. Shaf ya ma manta tawul ne a jikinsa da takalmin wanka ya fito a haka, can ya hango ta suna dambarwa da masu gadi. Sosai ran shi ya yi masifar ɓaci ganin yadda mata zalƙalƙale tana musu masifa har ma da marin ɗaya daga cikin yaran shi. Sai dungure masa kai take, wai dole dole sai sun buɗe mata ƙofa ta fita. Taku biyu yayi da niyyar zuwa gurin tawul da ke ƙugunsa ya kwance. Dan ya tuna ashe daga wanka ya fito. A gurguje ya koma ciki ya zuro jallabiya ya fito. Sai dai me, ƙaramar ƙofa ya gani a buɗe, Wasila ta shammace su ta fita. Wasu daga cikinsu sun bi bayanta, sauransu ya dinga zabgawa masifa kamar ma Ya ari baki sai bashi haƙuri suke suna faɗin wallahi shan matarsa ta yi ta buɗe ƙaramar ƙofa ta fita. Hadi ne ya faka mota a inda yake, ya karɓi kiɗin motar rai a ɓace. Ya shiga da gudu ya fice daga gidan. Can ya hango ta a kusa da fita daga estate ɗin. Tana wani irin gudu, su Garba ta a baya. Ya ji duk labarin yarinyar, a fusace ya fice masa gaba ɗaya, ya fice masa da kai. Wannan zamba ne kuma zub da mutunci ne. Wannan zub da mutunci da me ya kama? Da ya sani ya shiga yi a ce wannan ce matar aurenka tana gudun maza, maza na binta a baya. Haba, wannan bai yi ba kwata-kwata wallahi. Gaskiya ya yi da na sani. Wani wawan birki ya ci a gabanta, tsabar wuya da galabaita ya sanya ta zube a gurin tana mai da numfarfashi. Ya buɗe mota ya fito rai a ɓace, sai ta yunƙura cikin zafin nama za ta sake arcewa, da azama ya sanya mata ƙafarsa guda a tsakanin tata, sai ta yo kanshi za ta faɗa. Ya yi saurin matsawa ta ƙirjinta ya daki jikin motar. Ta ɗago ƙafafuwanta tare da juyawa da ita. Ya ɗago ƙafafuwanta tare da juyowa da ita ba tare da ɓata lokaci ba ya kife ta da wani wawan mari wanda ma sai da ta ga girmawar wuta da taurari, ta dinga jin dum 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 a kunnenta. Luhu ta yi za ta sake kifawa a jikinsa ya kauce, ta sake dukan motar a zabule. Ta buɗe idonta ta dinga ganin zatinsa dishi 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 a cikin idonta. Kawai sai ta ji wasu lafiyayyun hawaye suka wanke mata fuska. Motar ya buɗe ya tankaɗa ta ciki, ya mayar da murfin motar ya rufe, kana ya zagaya mazauninsa ya shiga ya ja mota. Su Garba kuwa dama tuni ma sun juya. Gate ɗin a buɗe yake, don haka kawai dai sai ya shiga da motar. Duk suna tsaye cirko cirko, ya tsai da motar ya tsaya yana musu faɗa da gargaɗi akan duk wanda ya kuskuren sake barin ta ta fita daga gidan nan to a bakin aikinsa. Dukkaninsu suka shiga bashi haƙuri, tsabar haushi bai ma tsaya ma ya saurare su ba, ya fusgi motar a guje wuce. Yana yin fakin ya fito haɗe da buɗe ƙofar da take tana kwance rub da ciki kan side ɗin, saitin gashinta ya warwaje ya yi waje. Lifayar ma ta cire don ma saura kaɗan ta rabu da jikinta. Tsayawa tsawa ya buga mata kan ta fito masa daga mota. Shiru yayi ya sake kwatsam ya ƙara kwantsama mata wata tsohuwar mari ya wuce tafiyansa. Yana jin ta yi shiru ya ƙara daka mata wata tsawar, sai da ya yi magana sau biyar bata amsa masa ko ɗaya ba. Ya zura jikinsa jikin motar ya birkito ta, fuskar ta ya ƙara tsirawa da ido yana kallo. Idanuwanta a rufe ruf, daidai da gashin idonta ma baya motsi, balantana kai tunanin alamar idonta zai buɗe. Ya ji faɗuwar gaba kaɗan ta kama shi. Hannunsa ya ɗora a ƙirjinta, mintuna 2 ya ɗauke. Da sauri-sauri ya kara kunnensa saitin hancinta, nan ma ya yi minti 2 babu alama ma numfashi a tare da ita. Babu shiri ya tattaro ta jikinsa ya tarairaye ta, ya mata ɗaukar jarirai, ya yi mata ko motar ma bai bi ta ya rufe ba, ya yi da ita cikin gida hankalinsa a tashe. Kan makekin bed ɗin shi ya shimfiɗa ta, a gaggauce ya buɗe madaidaicin firijin da ke gefen bed ɗin, ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi ya buɗe murfin ya tsiyaya a hannun shi ya soma yarfa mata a fuska. Sai da ya haka sau uku tukunna ta sauke wata nauyin ajiyar zuciya, numfashinta ya dawo amma kuma idanuwanta a rufe ruf, sai dai fa gashin idanuwanta da ke motsi. Tsayuwa yayi a kanta yana mai ƙarewa fuskar ta kallo, tun da yake da yarinyar ma bai taɓa tsayuwa ya ƙare mata kallo ba irin yau. Tana da masifar kyau wanda sai ka daɗe ma kana kallon ta zaka fahimci haka. Babu abin da ya fi tafiya da hankalinsa irin ƙaramin bakinta mai ɗan tudu leɓe-leɓe dai da ɗan daidai sumba. Bai ma san sanda ya tsotsi leɓɓan shi ba, ya ɗan lumshe idanuwansa tare da sake buɗe su a kanta. Karab suka haɗa ido lokacin da ta buɗe nata idon. Ya yi saurin ɗauke kansa yana ɗan ja da baya daga kusa da ita. Cikinta ta riƙe da hannuwanta tana rintse ido, hawaye ya soma shatata. Hawaye ne yake ta shatata a idanuwanta. Wayyo cikina, wayyo Allah cikina, wayyo cikina, abin da take ta faɗa kenan tana mata gugu kan bed ɗin. Sai ya tsinci kanshi ma da kiɗimewa, ya zauna kusa da ita yana ƙoƙarin riƙe hannuwanta, ta fusge da ƙarfi tana ci gaba da murƙususu da kiran cikinta. Hawaye hayewa yayi kawai kan bed ɗin tare da ya sani ma da bai mata haka ba. Yana tausaya mata a yanzun kaɗan. Haka dai ta rirriƙe jiki, ya riƙe mata jiki tana ta kyarma. Menene? Ina ne yake miki ciwo?
Sannu, sannu, daina kuka, ko kin bugu ne? Duka ya jero mata wannan tambayar lokaci guda. Shiru ta yi masa, ta sanne kai ta dinga yin kwanciya a jikinsa, tana mutstsike masa jiki a nashi, tana ta kuka da kiran cikinta, wayyo Allah, sai mun jujjuyawa take a jikin shi, tana tattaɓa wasu wurare na jikin shi cikin siga na munafurci. Bai san ma sanda ya zura hannuwansa cikin rigarta ba, yana shafa ƙasan mararta, muryar shi sanyi ƙalau yake magana, "Sannu, sannu, daina kuka, bari na duba miki magani. Idan ma kika buga gurin da jikin mota, dole ne ma ya miki ciwo, maybe ma yunwa kike ji ko?" Bata ce komai ba dai ya dinga yin shirmensa shi kaɗai. Sai aukin ture shi da take daga jikinta yana sake rirriƙe ta. Shi fa duk a tunaninsa da gaske take cikinta ciwo yake. Ya miƙe da sauri-sauri yana faɗin, "Bari na duba miki magani ko dare yayi. Yanzu da na kai ki asibiti an duba ki, amma dare yayi." Yana fita ta ja tsaki ta miƙe da azama ta je ta rufe ƙofar ɗakin, ta bar key ɗin a jiki. Komawa ta yi ta kwanta tana saƙa wace ce zai fishe ta. Ya dawo ɗakin hannunsa riƙe da maganin ciwon ciki, duk ya bi ya haɗa uban gumi, yana jan ƙofa ya ji a kulle gam gam. Turus ya yi da magani a hannuwansa yana tunani, babu shakka yarinyar nan yaudararsa ta yi. Handle ɗin ɗakin ya sake murɗawa ya ji a rufe gam. Gashi bedroom ɗin shi ne, duk wasu abubuwan buƙatansa ma suna nan a ciki. Wato ma tana so ya mata magiya ta buɗe ƙofar, shi kuma ya ɗauki alƙawari kan sai dai ma fa ta gaji da dan makaran kanta ta buɗe, tunda dai ya gane manufarta. Wani bedroom ɗin ya nufo ran shi a ɓace, amma yarinyar nan ta shammace shi. Gashi wayoyinsa ma na ɗakin haɗe da sauran makullan gidan. Idanuwansa suka sauka kan key ɗin da ke jikin ƙofar ɗakin da yake ciki. Ai da sauri-sauri ya miƙe ya isa gurin, ya zare key ɗin ya nufi ɗakin. Ko da ya zura key ɗin ma sai ya ƙi shiga. Yayyayi nan ya fahimci ta bar key ɗin ne a jiki. Ya juyo yana girgiza kai, agogon bango ya kalla, ƙarfe 1 na dare har ma da wani abun. Yarinyar nan fa ta hana shi bacci. Hannuwansa ne suka sauka kan purse ɗinta da ke can bakin ƙofa, ya yi saurin isa inda take ya ɗauka tare da zama kan kujera yana buɗewa. Wayarta babba da ƙarama ce a ciki, sai turarenta da wani zobe na gold a ciki. Shi zobe ɗin yana cikin gidansa, sai 'yan kuɗinta wanda ma ba za su wuce 8,000 ba zuwa 10,000. Ya kunna wayar yana dube-dube a ciki. Tana kwance ta ƙura wa silin ɗin ido tana tunanin yadda ma za a yi ta kuɓutar da kanta daga hannun Ahmadu. Ta miƙe zaune da sauri-sauri tana dube-dube, sai yanzu ma ta tuna da purse ɗinta. Tsaye ta yi ta miƙe, lifayar jikinta na harɗe ta, ta yi gaggawar cire ta ta jefar a gurin, babu ruwanta da yanayin kayan da ke jikinta, ta durfafi ƙofar fita. Har ma ta murɗe ƙofar za ta fita, sai kuma ta fasa, tsoro take ji kar ya ritsa ta. Hakan ya sanya ta sanya kunnuwanta jikin ƙofa wai ko za ta ji alamar motsi. Ta ji tsit. A hankali ta murza key ɗin ta ja ƙofar ta buɗe. Yana zaune ƙasan kafet tsakanin kujera, shi ne ma dalilin da ya sanya ma bata gan shi ba. Sai ta fara dube-dube a falo. Ya zuba mata idanuwa da yana kallon ta har ma cikin jan ƙwan da ke falon mai hasken tsiya. Can ya ga ta nufi bakin ƙofar fita domin dai a nan take tunanin ma ta yadda purse ɗin nata. Ya miƙe a hankali ya iske inda take, hannunsa riƙe da purse ɗin nata. Tana juyowa suka buga karo, goshin ne da ke ƙirjinsa. Ta yi masifar razana, da sauri-sauri ta nufi guduwa, ya zare ta tare da matse ta a jikinsa. Ƙas ta yi da kanta, kunya ta bi ta ishe ta, sai yanzu ma ta fahimci a yadda ta fito, ta ma manta ma shaf ma da ƙananuwan kaya ne a jikinta. Kallonta kawai yake yi, ya ma rasa ma abin da zai ce mata, sai bin sassan jikinta yake da kallo yana ayyana abubuwa da dama a kanta. Purse ɗin da ke hannun shi ne ta zuba wa ido, ya ɗage mata gida tare da faɗin, "Kin buɗe ƙofa ne saboda ki zo ki ɗauki jakarki ko?" Ta yi shiru, ya ce, "To, kin yaudare ni da ciwon ciki, kin kulle min ɗaki, daga taimako sai sharri ya biyo baya ko? Kin ga da ke bana da alhakin ki, da kanki ma kika buɗe ƙofar, wai ke mai wayo ko? Ok, jakarki ga tana a hannuna, zan baki a barki, amma zan ɗauki abu guda biyu a ciki." Hannu ta kai da sauri za ta fusge, yayi sama da jakar yana kallon ta. Sai ɗage kai take, ya ce, "Ah, ki daina fa wannan wahalar da kan naki, ba komai zan ɗauka ba a ciki illa wayoyinki dukkaninsu, babu ke babu amfani da waya sai kin yi hankali."
Ido ta zare, hannunta na ƙyarma, sai riƙe hannuwa take tana so ta fusgo post ɗinta. Dariya ta bashi ganin yadda ta bi ta dage tana dage-dage tana ɗage-ɗage. Ƙafafuwa ya ɗaga ya ɗan ture ta daga jikinsa yana matsawa. Biyo shi ta yi, muryar ta na rawa, "Allah sai ka bani wayata." Abin da take faɗa kenan tana rirriƙe masa riga. Ya ɓata fuska da faɗin, "Idan ma baki daina tattaɓa min jiki ba ko sai na ɓata miki rai. Wallahi kin ji na rantse ke da wayar nan har abada sai na yi niyya nan gaba." Lallai kan yau ake yin ta. Da jin wannan magana tashi sai ta fashe da kuka, "Wallahi ban yadda ba. Haka kawai zaka takura min ka shiga rayuwata? Ka ce wai ba zan riƙe waya ba? Idan ma ka cusguna wa rayuwata, ni ma sai na cusguna wa naka rayuwar, kuma na faɗa maka wannan auren da shi da babu wallahi duk ɗaya suke a gurina. Gwara ma kawai dai ka sallame ni, ni na je na ci gaba da harkokina." Ko kallonta ma bai yi ba, ya cire mata agogonta da sauran abubuwanta ya ajiye mata kan kujera, ya nufo bedroom ɗin shi yana faɗin, "Wahala ce dai bata ishe ki ba yarinya, sai ki yi ta yi ke kaɗai. Ahmadu ba shi da lokacin ki." Yana shiga ɗakin ya murzake ta tsaya jikin ƙofar tana bugawa, ya share ta kawai dai ya kwanta kan bed ɗin shi tare da rufe ido, bacci ya ɗauke shi sosai. Bayan haka kuma ga gajiya ta dabaibaye shi, ya za a yi ba zai huta ba? Tun yana jin bugun ƙofar ta sama-sama har ma ya daina ji ya yi bacci. Ita ma da ta gaji da dukan ƙofar sai ta silale ƙofar ɗakin tana kuka da kiran sunan Allah da shiru falon. Tsoro da fargaba ne duk ya bi ishe ta, haka dai ta yi kwancenta a bakin ƙofar ɗakin, ga sanyin AC ya yi yawa a falon, tsoro ya bi hana ta je ta rage. Yadda ma ta ga rana to haka ta ga dare, domin dai a kunnenta aka soma kiran assalatu. Yana fitowa da shirin zuwa masallaci ya ci tuntuɓe da ita bakin ƙofa. Ya yi saurin matsawa yana ɗan haske ta da wayar shi. Ta buɗe idanuwanta da suka ci kuka suka ƙoshi ta zuba a kan shi. Wani irin mugun haushinsa da tsanarsa ne ya kama ta, haka kawai ya ɗauko ta ya rufe a gida yana azabtar da ita. Da sauri-sauri ta miƙe tsaye. Ya yi saurin kaucewa ya ba ta hanya ɗauka. Ya ɗauka ɗakin za ta shige. Sai gama ta yi kansa ta ci kwaikwaye shi tana kuka. "Ka ɗauke ni kamar yadda ni inda ka ɗauko ni. Ni ba zan iya wannan rayuwar ba, ba na son ka. Kan me ma yasa ma za ka je ka sanya ɗaura maka aure da ni? Ai wannan zalunci ne wallahi, gwara ma na kashe kaina kan in zauna da kai. Na tsane ka." Kuka take haikan tana sake ƙirƙe masa riga, sai shigewa jikinsa take, gashi ya ɗauro alwala. Yadda take gunjin kuka ya nuna masa ma da gaske take yi abin da take faɗa, har ma cikin ranta yake. Sai ya ji ma gaba ɗaya ran shi babu daɗi, bai mata adalci ba. Ya ture ta daga jikinsa ya bar gurin da sauri. Ta kuma miƙewa a guje ta cin masa ta baya ta riƙe shi tsam ta zagaye ƙugunsa da hannuwanta, ƙirjinta na gogan bayan shi. A zabure juyo ya hankaɗe ta ta haɗe da kifa mata mari. Da hannuwa ya nuna ta, "Kika sake kika ƙara taɓa ni sai ranki ya bala'in ɓaci. Wallahi ba zan sake ki ba. Za ki ta zama ne a cikin ƙunci da ɓacin rai. Ke da kika ke dama kin ɗauka son ki nake ne? Allah ya sawwaƙe. Na faɗa miki domin na ƙarya alƙadarin ki yasa na aure ki. Sha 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 kawai." Juyawa ya shige ɗaki a gurguje ya sake sabuwar alwala yana jan tsaki, ko yaya ma ta raɓi jikinsa sai ya ji sauyi a tare da shi, abin da bai taɓa faruwa da shi ba. Tana durƙushewa tsakiyar falon ya fito, ko kallonta ma bai fice. Ya ji masifar haushin cewa da ta yi ma ba ta son sa, yanzu ma ya soma zama da ita duk da ma duk kawai ma ya ƙuntata ma rayuwarta. Wallahi sai ya zanna da ita kuma zai ci ubanta a gidan nan. Can gida kuwa su Uwani ma da Rashida na ganin 12 na dare ta wuce sai suka haƙura da jiranta suka kwanta ba tare ma da wata damuwa ba, saboda sun san dama ta saba irin wannan tafiya. Wani sa'in ma ta kwana, wani sa'in kuma ta dawo. Gashi Rashida ta kira wayarta tana shiga ba ta ɗauka, sai ta yi zargin ma ko tana tare ne da mutane. Dalilin kenan da ya sanya ma suka kwanta ba tare ma da sun san halin da take ciki ba, ko in ce fargaba da ya kama ta ba. Bai jima da fita ba ta miƙe da azama. Ta shiga ɗakin nasa, nan idanuwanta suka sauka kan wayoyinta da ke zube kan bed kusa da ita inda ya kwanta. Ta gama har ma da babban wayar shi. Ai da sauri sauri ta ɗauki babbar wayar tana duba contact Numban AS take nema. Sai ta ga ma kwata-kwata ma babu sim card a wayar. Ta yi saurin buɗewa wayar tana dubawa wai ko gocewa yayi, ta ga babu. Hannunta na rawa ta ɗauki ƙaramar ma ta ga ita ma ya cire sim card ɗin. Gashi duka wayoyin dai babu numban kowa, zero take. Hankalinta a tashi ta zube kan gado tana ta riƙe kai. Wannan guy ya kassara ni wallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda take iya faɗa kenan, jikinta na kyarma. Babban wayar shi ta kai wa Raruma, hannunta na rawa ta buɗe duka ta zare sim card ɗin da ke ciki. Ta zura cikin bireziya, rufe wayar ta yi ta nemi guri ta zauna kan stool tana jiran shigowarsa. Kwata-kwata ma tunaninta ma baya kan ibada, burinta kawai ta samu ta kuɓutar da kanta a gidan nan. Tana nan zaune ya shigo ɗakin. Kallo guda ya yi mata ya ga alamar ma tambaya a tare da ita. Alama ya nuna ma bata yi alwala ba, ballantana ma ta yi sallah. Ya sha kunu tare da faɗin, "Tashi ki je ki sallah." Ba ta yi masa musu ba, ta miƙe bi bayanta da kallo tana musu kuɗa duwawu cikin ɗamammen wandonta. Da sauri sauri ya kau da kai yana faɗin, "Mara kunyar ƙarya kawai." Sarai ta je shi, girgiza kai ta ce, "Wallahi ko me za a yi ba zan bayar da sim card ɗin ba. Ni ma sai an bani nawa." Sabon brush ta buɗe ta matsa makilin ta goge a bakinta ta wanke tas ta ɗauro alwala ta fito. Lifayarta ta hango can ƙarshen gadon shi ta haura kan bed ɗin yana kwance yayi saurin gyarawa ganin kamar ma za ta faɗo masa kai. Ba tare da ta ma damu ba ta ɗauko ta naɗa a jikinta ta nemi gefen kafet ɗin ta tada sallah. Yana kwance yana kallon ta har ta tayar da sallar azahar. Ai, sallar. Hannunsa ya kai ya ɗauki wayar shi yana ɗan duddubawa sai ya ga ma babu sim card. Ya buɗe wayar ya ga dai babu. Ajiye ta ya ɗauki ƙaramar ita ma ya buɗe ya ga ta cire. Murmushi ya yi, "Ke, waye baki izinin ɗaukar min waya? Ke min bincike?" Kai tsaye ta ce, "Ni ma waye ya ce ka cire min sim card ɗin wayata? Ina ruwanka da kayana? Dukkanin ma sirrina yana wayata, ka duba min. Ni ban yi maka bincike ba a waya. Kawai dai na cire maka sim card ne. Sai ka bani na ni ma sai in baka naka. Ni kan babu wani bincike da na maka." Miƙewa ya yi zaune sai ta zabura ta matsa gefe da sauri. Hannu ya miƙa mata, "Ba ni sim card ɗina tun ma muna shaida juna ni da ke." "Allah sai ka bani nawa zan baka," ta faɗa cikin daƙewa da jajircewa. "Na yi bincike jiya a wayarki, na ga komai a ciki da irin mutanen ma da kike mu'amala da su. Dalili kenan ma da ya sanya na cire sim card ɗin. Da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Kina da aure yanzu. Ba kowa ya kamata ki yi mu'amala da su ba. Sannan ma duk mutanen nan da na ga nambar su a wayarki ba sa da kirki, babu wanda ma ban sani ba a cikinsu. Ga yanayin ma yadda kika ɗauki wannan auren da rashin ma kima kina iya ma ci gaba da mu'amala da su. Dalili kenan da ya sanya ma na zare sim card ɗin a wayoyinki. Su kansu wayoyin an jima kaɗan ma zan ba da kyautar su ga mabuƙata." Ya ƙare maganar shi cike da rashin wasa a cikin maganar. "Ni wayoyi ba su ne damuwata ba. Kawai dai ka bani sim card ɗina sun fi min muhimmanci a gurina. Idan ma kuma ka ce ba za ka bayar ba to kai ma naka sun mula." Ya ɗan tsira mata idanuwa yana kallon ta. Kimanin mintuna 2 ya miƙe. Zabura ta yi, bai ko kalle ta ba ma ya kwashi wayoyinsa ya fita da su a hannunsa. Ajiyar zuciya ta sauke, ta rasa ma me yasa ma take jin tsoronsa duk lokacin ma da zai tunkare ta. Tana nan tsaye ya shigo ɗakin ta ga dai ya buɗe wardrobe ɗin shi. Short nika ya ɗauka da wata t-shirt mai ƙaramin hannu ya sanya a jikinsa ta matse shi sosai. Duk wasu halittunsa suka bayyana. Ya zauna gefen bed ɗin yana kallon ta, saurin sunkuyar da kanta ta yi. Ya ce, "Mara kunya, zo ki bani sim card ɗina zan yi kiran waya ko kuma ba ko ba kya ji?" Ƙi ta yi. Ya ce, "Idan fa na zo fa za ki fa ji ba fa za ki ji daɗi ba fa. Ni fa ba zan bayar ba sai dai ka bani, sai ka bani nawa in kana son na baka naka." Ta faɗa muryarta na rawa-rawa, ganin shi a haka ya sanya mata wani irin shauƙi wanda ma bata taɓa shiga cikinsa ba. Sai ta ji ma tana sha'awar ta ji ta ma a kwance a cikin faffaɗan ƙirjinsa. Idon ta lumshe, wanda shi kuma a lokacin ya miƙe iske inda take tsaye sai hucin numfashinsa ta ji. Tana buɗe ido ta gan shi dab da ita ya ɓaɓɓake gurin ko ƙyallinta ma baka gani ya rufe ta ruf a jikin bango. Kawai da fuskarta ta shiga yi ya sanya hannuwa yana juyo da fuskarta tana ƙara sauke ajiyan zuciya. Ta kau da fuskarta gabanta sai faɗuwa yake. Cikin husky voice ya ce, "Ina kika kai min sim card?" Shiru ta yi masa, ya sanya hannuwansa ya kama hannuwanta yana dubawa.
Buɗe masa tafukan hannayenta ta yi, ya laluɓa tsaf babu, har ma. To, bai kamata mu ci gaba da jayayya tsakanin su ba. Mu dakata a nan gurin sai mun haɗa littafi na gaba na tara don jin yadda za ta kasance. Na gode da kasancewar ku tare da ni.